السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan darasi da muke gabatarwa na mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan garin Bauchi, a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke cikin garin Bauchi, wanda wannan shine darasinmu na uku a jerin darussan da muke gabatarwa, wanda in ba a manta ba a darussan da suka gabata mun yi bayani akan irin gudunmuwan da magabata suka bayar wajen hidima wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokacin sabon manzon Allah har zuwa dai a ƙarni na tara. Mun taɓo wani abin da ya shafi irin gudunmuwar da aka bayar, har muka gangaro zuwa don mu gane shin a wannan littattafan da muke bayani a kansu ko littafin da za mu yi bayani a kansa yana da asali irin aikin da ya gabatar ko babu, kuma menene bambancin aikin da shi a Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya hafizahullahu ta'ala yayi akan wannan littafin. Saboda haka za mu iya tunawa ko mu ga cewa har yanzu al'umman musulunci, musamman malamin hadisi, ba su gushe ba suna hidima wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangarori daban-daban. Musamman za mu ga cewa daga cikin mutanen da suka fargar da mutane daga bacci, suka tashe su, suka tuna masu muhimmancin hadisi, kuma su bambance tsakanin hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba a duk cikin hudubobinsu ko cikin muhadarorinsu ko cikin darussansu ko wa'azinsu ko ma me za su yi, su tabbata cewa hadisin ya inganta, wanda ya yi wannan jagoranci a wannan zamani wanda bai kamata a manta da shi ba in ana magana akan hidima wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, lallai ne ya tayar da al'umma akan himma wajen wato sanin hadisi da aiki da hadisi da kuma bambancewa tsakanin hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba, wanda mun san littattafin da ya yi musamman akan silsila, wato al-ahadith al-mawdu'a, wato ya tattaro hadisai na ƙarya da hadisai raunana a littattafai mujalladai da aka san wato suke nan an riga an buga su, mafi yawa an san da wa'annan littattafai. Hakan nan silsilatul ahadith as-sahiha, wannan duk nau'i ne na hidima wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da aka gabatar. Saboda haka ba ma son mu tsawaita ainan, saboda muna shaukin mu zo mu gangara mu shiga bayani akan wannan littafin da yake ko kuma muke haddatar da shi kuma aka haddace shi a gurare da yawa a duniya. To shi wannan malamin da ya wannan littafi Aljam'u Bayna Sahihain shine Ash-Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya. Za mu faɗi kaɗan daga cikin tarihinsa saboda yana cikin amana. In za ka karanta littafin mutum, ka san waye shi, ka san kuma ya aka yi, mai alaƙarsa da wannan ilimin da ya rubutu a ciki, ka san a ina ya tashi, me aƙidarsa, su waye malamansa, sa'an nan kuma Ka ga yadda ya rayuwarsa da wahala da gwagwarmayan da ya yi kafin kai yanzu da kake karanta littafin a cikin sauƙi, la'alla kuma ka samu darussa abin da ya shafi rayuwarsa. Saboda tarihi, musulunci yana baiwa tarihi muhimmanci, da kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata musulmi a ko'ina suke su ba shi muhimmanci. Don idan mutum ya san tarihi, to wallahi abubuwa da yawa ba za su shige masa duhu ba. Duk abin da zai faru zai auna ya ga cewa ashe ya riga ya faru. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala idan abu ya dami annabin Allah yakan kawo masa tarihin annabawan da suka gabace shi da irin wahalhalun da suka sha, saboda annabin Allah ya kwantar da hankalinsa cewa fa wannan hanyar da ka biyo akwai wanda suka bi hanyar, kuma ga gwagwarmayar da suka yi, ga wahalar da suka sha, saboda ka kai haƙuri. Wannan ɗabi'a ce, al'ada ne na duk wanda zai bi wannan hanya ɗin. Kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. So da haka annabin Allah tare da sahabansa, idan abu ya dame su, aka takura musu a lokacin da suke Makka, suka zo za su sami annabin Allah ya musu addu'a, Allah ya yaye musu wannan wato a musiba da fitinan da suke ciki. Annabin Allah ya ce musu, ku yi haƙuri, ba ku faga komai ba. Ya ba su labarin waɗanda suka gabace su, cewa akwai mutumin da saboda samun a kau da shi daga kan hanya na musulunci ko na da'awan da annabinsa ya zo da shi, za a kawo shi, a kawo zarto a ɗora a kansa, a ce masa ko ka bar wannan addinin ka dawo addinin mu, ko mu raba ka kashi biyu. Wannan abin baya sanya shi ya yi me? Ya bar addinin ya dawo akan hanyar da da suke. Kun ga qissatu al-ghulam, hadisin da ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisin Suhaib. Kun ga yadda aka yi musu. Saboda haka yana da kyau ka san tarihi, saboda zai baka haske a rayuwarka. Duk wani halin da musulunci ko musulmi suka shiga a duniya, in kana karanta tarihi sai ka ga ashe akwai lokacin da aka ci wa musulunci mutunci sama da yadda mu muke gani a yau. Ashe muna da dama sosai. Saboda haka shi ya sanya za mu karanto kaɗan daga cikin tarihin wannan malami, wato Sheikh Yahya bin Abdulaziz. Kamar yadda aka ji sunansa, ana masa kunya da Abu Abdurrahman. Yahya bin Abdulaziz bin Abdullah bin Ali al-Yahya, kuma mahaifinsa daga ƙabilan Tamim, Banu Tamim, wanda mun san wannan ƙabila ta shahara a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Banu Tamim, wadda wa zai ba mu hadisin Banu Tamim? Akwai hadisi akan ƙabilar. Na'am, ya Shek Khamis. La, laisa hadha alladhi fil Bukhari. Wancan zargi ne, ba abu mai kyau ba ne game da su. Hadisin Abi Huraira cikin muttafaq alaihi. Aha, wa zai kawo hadisin? Akwai wadda ta kawo mana hadisin bata nan. Tayyib, hadisin Banu Tamim da ya zo cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da abubuwa guda uku. Abu Huraira yake cewa ban gushe ba ina son Banu Tamim tun lokacin da na ji annabin Allah ya faɗi abubuwa guda uku game da Banu Tamim. Yake cewa hum ashaddun nasi ala Dajjal, su ne mafiya tsanani akan Dajjal lokacin da zai fito. Kuma sun zo da sadakansu, sadakan Banu Tamim. Sai annabin Allah yake cewa hazihi sadaqatu qaumina, wannan sadaka ta mutanenmu ne. Kaga ya ware su, ya ambata su da wannan cewa sadakanmu ne, kamar hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Abi Aufa, cewa mutane da in sun kawo annabin Allah sadaka yake Allahumma salli ala fulan. Amma lokacin da mahaifina ya zo masa da nasa sadakan sai ta Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Saboda ka ya ware su da addu'a na musamman. Abu na uku yake cewa Aisha ta kasance tana da wata baiwa, Wadda baiwar daga ƙabilan Banu Tamim ne. Sai annabin Allah yake ce mata: "Itiqiha fa innaha min waladi Isma'il." Ki ‘yantar da ita, ita tana cikin ‘ya'yan Annabi Ismail. Saboda haka Banu Tamim, sai wannan hadisin da kike son ka kawo na karɓan wato bushira ne da suka kiso su karɓa, tunda suka ce wa annabin Allah: "Ka mana bishara, ka mana bishara, kullum ka ce bashiru fa'atina." Saboda haka suka yi gaggawa wajen wato bishara din. Duk wannan dai kan Banu Tamim. Saboda haka wannan kabila hakikatan kabila ce mai albarka sosai. A kusan malamin garin Saudiya mafi yawa masu girma sun fito ne daga wannan kabila, kamar yadda muka faɗa, Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'a daga wannan kabilar suke. Mahaifiyarsa kuma daga kabilan Anaza. Anaza, kana da hadisi kan Anaza? Na'am.
محمد بن عبد الوهاب هل هو من هذه القبيلة؟
Eh, daga wannan kabilan ne, Banu Tamim, shi ma daga wannan kabilan ne. Saboda haka mahaifiyarsa kuma daga kabilan Anaza. Anaza babu dai wani hadisin da ya zo musamman akan wannan kabilar, sai dai Anaza an samu tashifi wajen wato fassaran wannan kabilar, wadda wani da ya fassara hadisin Anaza, wato anaza sandar da annabin Allah yake kafawa lokacin da zai yi sallah a matsayin sitira, sai wani ya ce ai kabilar su ne, sallah Rasulullah sallallahu ila al'anaza, sai ya ɗauka cewa ai kabilan su ne annabin Allah ya mata sallah. Ko kuma rago ana ce masa anz, al'anz ko. Saboda haka mahaifiyarsa daga wannan kabila ta al'anz. An haifi Sheikh Yahya bin Abdulaziz a watan Rajab shekara ta 1380 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau Sheikh yana da shekara 54 kenan. Ya shiga hamsin da ya shiga na 50 ma da biyar, a garin Buraida, wanda yake Buraida yana ƙarƙashin state ɗin abin nan Qasim, wanda garin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin kenan, ko garin ku kenan ko Uthaymin. Muna da wani a nan shi ma Uthaymin ne. Tayyib. Kuma Sheikh yana da kannai, kuma wannan gida ya tashi gidan ilimi ne. Abinda zai gwada mana haka, mahaifinsa a lokacin da za mu zo muna bayani akan marhala na karatunsa, za mu ga cewa mahaifinsa headmaster ne, shugaban makaranta ne. Kaga ko mutumin da za a ce masa shugaban makaranta, ba a bashi shugabanci da jahilci, sai da ilimi. Saboda haka kenan Sheikh ya tashi a gidan ilimi kenan. Kuma Sheikh ya yi aure, yana da aure da yara, yana da mata huɗu kuma da yara 18, wanda zuwa yanzu dai ba mu san sun kai nawa ba a lokacin da yake ba da wannan tarihin kenan. A cikinsu 12 maza, mata shida, kuma uku daga cikin su sun haddace Alkur'ani mai girma, ɗaya daga cikinsu ya haddace Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shek yake cewa ina fatan sauran ma Allah ya hore masu haddan Alkur'ani da haddan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah ya hore mana zurriyoyin mu su zama haka. Kuma ya yaye tashinsa, yarantansa. To Sheikh dai ya ba mu labari yadda ya yarantansa. Daga cikin abubuwan da ya ambata, ya yi yaranta na ƙiriniya, na rashin ji, na gagara, kuma ya yi kiwon tumaki, wanda wannan abu ne da muka san annabawan Allah suke yi. A lokacin da annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Jabir da hadisin Abi Huraira, lokacin da sahabin manzon Allah suna ɗiban ‘ya'yan arak, bishiyan arak, wannan bishiyan da ake siwaki da ita, sai annabin Allah yake ce musu: "Ku nemi wanda ya yi baki a ciki, fa innahu aitab, ya fi daɗi." Sai suka yi mamaki, ya annabin Allah har ya san wannan abin daji, ya aka yi ya gane?
Sai suka ce masa, kayi kiwo ne? Cewa eh, yayi kiwo. Lokacin da ya kiwo ya san wayannan abubuwa din. Ke cewa babu wani annabi face yayi kiwon me? Yayi kiwon tumaki. Kuma wannan ga kisan Annabi Musa alaihi salam: walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yaskuna wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Qala ma khatbuhuma? Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhilli, har zuwa inda ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. بها على غنمي تنكنا أنا قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج. Har zuwa ƙarshe, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Kuma wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Saboda haka lallai annabawan Allah su ma, shi ma malam yana ciki. Kuma dama a wannan yankin kusan wannan sana'ar ta wasu sosai. Kuma mahaifiyarsa sukan fita tare da ita wajen ta je ta yanko ciyawa wa dabbobin, wanda mun san wannan al'ada ce Laraba sukan yi. Hadisi ya tabbata, hadisin Ummu Sinan, wadda ba ta yi haji ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabin Allah ya dawo daga aikin haji, sai ya ce mata, ya Ummu Sinan, me yasa baki aikin haji da ni ba? Sai take cewa muna da raƙuma guda biyu ne da suke mana hidima. Saboda haka Abu Sinan ya yi amfani da ɗaya ya hau ya tafi aikin haji tare da kai, ni kuma ɗayan na zauna a gida ina kula mana, ina shayar da shi, muke shayar da gonakinmu da shi, muke ɗebo ruwa. Saboda haka abin da ya hana ni fita tare da kai kenan. Har ya mata bisharan cewa ki yi aikin umra a watan azumi, za ki samu ladan aikin haji tare da ni. Hakan nan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, kisan Asma binti Abi Bakrin, ta taya mijinta ɗebo ‘ya'yan dabino daga gonansa don kawo rakuminsu da dokinsu, wanda annabin Allah ya sadu da ita a hanya bayan ta ɗebo shi ta ɗora a kanta. Saboda haka shi ma haka mahaifiyarsa takan fita ta yanko ciyawa ya tafi tare da ita, kuma yakan tafi kiwo ɗin. In ya tafi kiwo yake cewa babu wani dutsen da zai gani bai hau kansa ba, babu wata bishiyar dabinin da zai ga komai tsawonta sai ya ɗara ta. Kuma in lokacin da ake tsananin zafi, rijiyoyi ne, kuma rijiya irin na Sahara. Wa ya taɓa ganin rijiya a Sahara? Misali a nan garin Bauchi ka je irin su Gamawa, ka leƙa rijiya ka gani, wanda igiyan ƙila daga nan ne sai can kusan bakin wancan titin, wanda dabbobi ne ake ɗorawa suke iya jawo ruwan, saboda zurfin da rijiyoyin suke da shi kafin a samu ruwa. Yake cewa a lokacin zafi, in zafi ya dame ni sai in kama guga, sai in zura kaina, in kama igiyan guga in zura kaina in sauka cikin rijiyar, in je in yi ta iwo a ciki, in yi wanka a cikin rijiyar. Kun ga kenan haɗari da komai malam ya yi ne na yaranta ya yi shi. Saboda haka yake cewa kusan haka dai ya yi yarantansa a cikin nishaɗi da sauran abin nan da ƙiriniya irin na yaranta. To wannan a taƙaice akan abin da ya shafi yarantansa, kuma mun faɗi cewa ya yi aure, ga 'ya'yan da yake da su. Sai abin da ya shafi karatun da ya yi. A malam yake cewa ya yi karatu irin yadda tsarin zamani yake. Yau farko yaro zai yi karatun firamare, sakandare, sai jami'a. To duk waɗannan marahil malam ya bi su. Da farko yake cewa ya fara yin firamare inda firamarin da mahaifinsa ne shugaba, kuma ya yi makarantu daban-daban saboda yanayin da mahaifinsa na transfer da yake samu.
Daga wannan guri a tashe shi a kai shi can ya tafi tare da shi, yana wannan guri a tashe shi a kai shi can, haka dai har ya kammala. Kuma yake cewa a lokacin da yake firamare yana cikin wanda Allah ya masu baiwa na ƙwaƙwalwa, in ma ya zo na ɗaya baya wuce na ɗaya ko na biyu ko na uku. Ina fatan haka kuma kuka yi firamarin ku. Saboda haka har ya kammala firamare, kuma yake cewa a lokacin da yake firamare saboda ƙiriniyansa babu mutumin da zai gan shi bai nemi ya sokane shi su yi faɗa ba. Haka halinsa yake. Yake cewa har ya kammala karatunsa na firamare ya shiga sakandare. Yana sakandare JS1, 2, 3, duk dai wannan ɗabi'arsa ne. Har ya je SS1, SS2, yana SS3 yake cewa. To a lokacin sai aka samu jam'iyyatu tau'iya al-islamiyya, kamar yadda muke da MSS a makarantunmu na sakandare, sai aka samu irin wannan a makarantarsu. Sai ya samu ya shiga wannan jam'iyyar ta ɗalibai. Yake ce shigan wannan ke da wahala, sai Allah ta'ala ya shiryar da shi ya soma zamo mutumin kirki, ya soma wato riko da addini, tare da cewa yana cikin in ana ƙirga masu ƙoƙari a makarantar 1 zuwa 10 yana ciki. Saboda haka haka ya yi sakandarinsa kuma ya karanta abin da ya shafi science. Me ya karanta? Physics. To me yasa malam ya karanta physics a lokacin da yake sakandare? Yake cewa muna sakandare akwai malamin da in ya shigo aji muna SS ya zo ya gole mu ya ce ku ɗin nan ba abin da kuka sani, ƙauyawa kawai. Kamar yau ne mutumin da yake karanta Arabiya a irin yadda wa'anda Allah bai tarfa musu ya musu dace a rayuwarsu ba suna kallon ɗan Arabiya bai san komai ba. Ƙauyanci ne maka karanta Arabiya, ƙauyanci ne ka karanta musulunci. In baka karanta irin su medicine, irin su chemistry, irin su English language, law, ƙarya, to kai a rayuwar nan baka ma san me amfanin zuwanka ba. Haka ake kallo. Yake cewa to suka samu malami irinsa, in ya shigo aji kawai ya dinga gwale su, sai ko ɗin nan ba abin da kuka sani. Sai wannan maganan da malamin yake, ni kuma tun da mutum ne mai zuciya wanda haka ya kamata mutum ya kasance. Sai wannan ya sanya ni kuma na ce sai na nuna wa malamin nan mu ɗin nan ma fa mun isa, duk wani karatun da ake magana a kansa za mu iya karanta shi. Yake cewa wannan ya sanya sai na fuskanci na ce to ni ko sai na karanta bokon nan, sai na karanta physics kuma a cikin bokon. Duk wanda ya san boko ya san me physics. Saboda haka yake ce daga nan ko na yi kuma na zo na ci jarabawa kuma na shiga jami'a na zaɓi ɓangaren physics, tare da cewa yana faɗa a zuciya na ba na son wannan ɓangaren, ina matukan kinsa, amma dai don in kwato mana 'yanci na wannan maganan da malamin nan yake faɗa a kanmu ya sanya na ce ni ko sai na karanta wannan ilimin. Sai yana shiga jami'a. A lokacin da yake jami'a a Riyadh a ɓangaren physics, wato sciences kenan, yake cewa na fita da daraja mafi girma a wannan ɓangaren, har ya kasance ilimin physics inda ka san 1 plus 1 haka ne ke kallonsa, wato ɗaya a tara da ɗaya nawa? Ka san wannan ya fi komai sauƙi. Saboda ka ilimin sai ya kasance na ɗauke shi ba komai ba ne. Amma duk da haka ke cewa lokacin da ya shiga jami'a, a jami'an nan ya daɗa zamo mutumin kirki, ya shiryu. A lokacin yana jami'a ya haddace Alkur'ani mai girma, ya kuma fara lizimtan majalis gurin karatuttukan manya-manyan malamai, tunda a lokacin Riyadh ita ce Abuja na Saudiya, kamar Abuja a nan a Nigeria ita ce headquarter Saudiya. Kuma mafi yawan dama mulkinsu ba irin namu ba ne, mulki ne da yake tafiya da sarauta da malanta. Saboda ka duk waɗansu manyan malamai suna wannan gurin. In ka karanta tarihin malamin da ake jin su yau, mafi yawa zaka ji sun yi karatu a Riyadh, kuma Sun yi karatu a ƙarƙashin Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. To duk malam a lokacin yake cewa yana jami'ar ya zama mutumin kirki mai riko da addini, har daga cikin abubuwan da ya kai ya zamana ya ma zama shine mai kiran sallah a masallacin jami'a. Kai daga baya ma aka bashi limancin jami'a. Kaga kenan haka ake son rayuwar mutum. Akan a ce ƙiriniya ya zo da kaiwa ne mutumin kirki ne, amma yanzu kuma ya zama mi? Kaga shi rayuwar shi tana yana tafiya ne yana mi? Yana yin kyau, yana zama wato a mutumin kirki, ba wai yana hawa ne kuma yana daɗa mi, yana daɗa lalacewa ba. Wanda wannan wato ba a ɗaya ba mutum tsammani tun farko ka ga yaro ko mutum yana jami'a ko yana sakandare yana abin nan, ai ƙoƙari a tarbiyyantar da shi, baka san la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Saboda haka haka ya kasance yake cewa da ya kammala jami'a ya karanta wannan ilimin kuma ya fita da daraja da tafi wato ake buƙata, nan da nan sai aka bashi karantarwa a wannan ɓangaren ko. Saboda haka yake cewa bayan an ɗauke shi karantarwa a jami'a kuma a ya karantar da physics, kuma mun faɗa cewa ya haddace Alkur'ani kuma yana halattan guraren ilimi. Kai yake cewa a lokacin ma yakan ba da lokacinsa, kamar yadda ya faɗa a nan cewa yakan shiga maktaba, library, ya yi ta karatun abin da ya shafi addini sama da duk yadda yake wani karatun da ya shafi ɓangaren da ya karanta. Yake ce wata rana yana cikin zauren malamai da suke zama staff room. To jami'a ce, akwai masu karantar da ɓangaren addini, akwai masu karantar da ɓangaren boko ɗin. Sai yana cikin ofis yana zaune, sai ga ɗalibai sun shigo suna da wata damuwa akan abin da ya shafi addini. Da suka shigo sai suka tambayi malamin da yake karantar da su tarbiyyar islamiyya, ka ce ina yake lokacin baya nan. To sai suka samu malam a ofis ɗin, kuma abin da suke son su yi tambayan yana ganin da za su tambaye shi zai ba su amsa kila sama da yadda malamin zai ba su amsa, saboda irin karatun da yake da shi yana ganin wannan malamin karatun kila ma ya fi shi karatun addini. Amma saboda ɗalibai sun yi imanin cewa wannan ɗan boko ne, saboda haka ba zai yi su tambaye shi abin da ya shafi addini ba. Wanda ko gaskiya abin da ya kamata a ce al'ummanmu musulmi musamman a Afirka muna ba da wannan daraja ga addinin musulunci. A san cewa akwai wanda ya kamata a tambaye shi, ba kowa ne. Addinin musulunci ba siyasa ba ne misali, kowa zai iya magana kai. A'a, saboda ka ɗalibai da suka zo su suka duba suka leka ba su ga malamin ba, suna da bukatan su, shi kuma suka same shi, yana son da su tambaye shi tambayar da suke da shi, suka ce a ai shi ba malamin musulunci ba ne, da physics suke da matsala shine za su je su samu. Kawai sai suka wuce, suka ƙyale shi tunda ba samu malamin ba suka fita. Ce wannan abin sai ya haifar mani, kamar yadda kuka san tarihinsa a baya, shi in dai abu zai dungure shi to yana da zuciya ya tashi yayi. Yace a lokacin shine yake cewa fa'alimtu hina idhin anna shahadata laha dawrun kabirun fi at-ta'thir fi wasat al-ijtima'i. Sai a lokacin na fahimci cewa wannan takarda ta shahada ta kammala karatu tana da matukan tasiri a cikin al'umma. Yau idan takardar na ke musamman su da suke can ana girmama ilimi, idan yau ga abin da na karanta musulunci ne to za su girmama ni, duk abin da ya shafi musulunci in ni na ba da fatawa za a karɓa. In aka ce malam wane ne ko likita wane ne ya ba da fatawan ba za a karɓe ta ba. Saboda haka a lokacin na fahimci muhimmancin shahada, wanda hakikatan wannan yana ɗaya da cikin abubuwan da ya kamata a ba su muhimmanci. Wato za ka ga cewa yau shahadan ta zama asa Musa. Me asa Musa? Wannan sandar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya tambaye shi wa ma tilka bi yaminika ya Musa, sai ya ce me? Qala hiya asaya, ce sanda ta ce, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, nakan yi dogaro akanta in na gaji Kuma nakan kaɗa ganye wa dabbobina. Waliya fiha ma'aribu ukhra, ina da waɗansu bukatu na daban ma tare da wannan sandar. Kaga kenan shahadan nan ko da ba komai, yau za ka ga mutum ya ƙoshi da ilimi, ya zama malami, ya zama kaza, amma a ce to yanzu ana neman mai karantar da Alkur'ani a jami'a. Ina je kwanaki a nan Nigeria akwai inda aka yi maganan tukin mota ma aka ce sai wanda ya yi yake da diploma ko yake da takardar jami'a. Za ka ga ga wani nan shekara 20 yana tuƙi, ko ya rufe idonsa ne kila zai iya wuce hanya, yana riƙe da steady. Komai duhun dare zai iya bin hanya, zai gaya maka ramuka nawa ne daga nan zuwa Kano ko zuwa Lagos ko zuwa kaza. Amma saboda baya da wannan asa Musa din, sai a yadda shi a ce bai cancanta ba. Saboda haka malam a nan yake cewa ya fahimci cewa takarda tana da muhimmanci. Sai a lokacin da wannan abin ya faru, yake cewa fa fi nafsil yau, a wannan rana, ista'azantu min al-mudir, na je na nemi izini a gurin shugaban jami'a ko min al-mudir, wantalaqtu ila al-bayt, sai na tafi gida Buraida kenan, Qasim. Na koma gida, ila al-bayt fa akhadtu shahadati wa ma huwa matlubun minni, na je na ɗebo takadduna du na kammala makaranta na. Wa qarrartu an antasiba fi kulliyati usuluddin, sai na ƙarrara wa kaina, na yanke cewa yanzu zan koma in karanta digiri na, in sake wani digiri sabo, amma a ɓangaren musulunci. Saboda haka yana dawa ya ce amma ba dole ya je ya halarci lectures ba, kawai ya je ya yi registering a wannan ɓangaren, ana karatu lokacin jarabawa in ya zo ya yi jarabawa kawai shikenan ya gama. Yake cewa haka yayi, da ya je ya dawo ya ɗebo takardunsa, da ya zo sai ya je, yake cewa da na ɗebo su na dawo, wa qabaltu al rumi, sai na je na sadu da shi shugaban wannan ɓangaren. Fama kana minhu illa an qabila al-intisaba mubasharatan birragmi min anna fatrat al-qabul qad intaha. Sai da Allah ya mani gamdakatar, bayan na taho da takardun na tattauna da shi, ya yadda cewa in zama kawai part time zan yi, ya karɓi cewa in hakan ya faru. Shikenan bayan ba an gama ɗaukan ɗalibai hakan ya faru. Saboda haka sai ya yadda cewa in yi karatun. Yake cewa gashi nan a kwana a tashi cikin gashi ɗan shekara 4 shikenan na kammala, na samu shahada ta ɓangaren abin da ya shafi musulunci. Daga nan bayan na samu wannan shahadan sai na switching off, na kulle ɓangaren physics, na ce shikenan salamu alaikum, na koma karantar da abin da ya shafi musulunci, islamiyya. Kun ji tahawul da malam yayi. A kuma yake ba da labari, to wannan a ɓangaren ilimi na wanda aka yi masa tsari na shahada kenan. To a ɓangaren ilimin zaure shi ma malam ba a bar shi a baya ba, da haddace haddacen littattafin musulunci, mutun ƙananan mutun, su Baiquniya, su Qawaidul Fiqhiyya, su Alfiya tul Iraqi, Alfiya Ibn Malik a ɓangaren lugha, du malam bai bar wannan ɓangare ba. To yanzu zai ba mu labari ya aka ya shiga wannan fage na haddace haddace abin da ya shafi musulunci kafin Allah ya shiryar da shi ya shiga haddan hadisi. Yake cewa na fara haddace matanoni da aka rurrubuta, ya ce na haddace matani ɗaɗɗaya har guda 12 a fannoni daban na ilimi, na luga, na fiqhu, na aƙida, na gado, alfara'id, duna haddace littattafai a wannan ɓangaren. Sai dai ina abin bakin ciki, har yanzu ban samu abin da nake buƙata ba. Ina nan dai ina neman me to zan haddace ko. Saboda haka har yake cewa haka na ci gaba har Allah ya zo ya datar da ni, ya cika mani burina da abin da nake nema mafi girma. Sai Allah ya shiryar da ni zuwa ga haddace matanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wanda annabin Allah wanda ya fi kowa fasaha ya faɗa. To bayan ya haddace Alƙur'ani, Allah ya shirya da shi ya shiga haddan hadisi bayan wancan lokutan da suka wuce. Yake cewa sai ya kasance rayuwata gaba ɗaya Tun daga lokacin da Allah ya shirye ni zuwa ga abin da ya shafi hadisi, wanda wannan magana ya zai muku amfani kuma zai wa al'umma amfani, cewa la shakka ka shagalta da wasu ɓangarori na ilimi yana da muhimmanci, amma ka san cewa dukkan ilmomin nan da za ka shagaltu da su sukan dawo ne su yi hidima wa abubuwa kila guda biyu, su ne Alƙur'ani da hadisi. To in ko har Allah ya maka dace ka haddace Alƙur'ani, ya maka dace ka shiga ka haddace hadisi, to lallai duk wani ilimi sai ka ga cewa ka ɗara kowa a wannan ɓangare ɗin. Saboda haka yake cewa sai ya kasance tun daga lokacin rayuwata gaba ɗaya jujjuyawa na da mai rayuwata ta koma ta hadisan manzon Allah, abin da ya shafi Sahihul Bukhari, Sunan, Musnad, Ma'ajim, duk a nan nake ta rayuwa, mutane da su nake rayuwa kawai. Amma wannan shi malam shi kaɗai ne yake yin wannan ko a gurin malamai ya ɗauka? To duk za mu zo mu ji abin nan yadda malam ya samu wannan ilimin kuma ya haddace wa'annan littattafan. Yake cewa mafi girman sababi da ya sa na zaɓi wannan hanya ta haddace hadisan manzon Allah, na zauna na kalli yanayin yadda karantarwa da yadda ɗaliban ilimi da malamai inda suka sa a gaba a wajen ilimin addini, da wannan yana da muhimmanci ga mai da'awa. Yana ɗaya daga cikin abin da zaka ga malamai suna tada jijiyan wuya a kai, alhali wannan saha ta da'awa ta karantar da addini tana da faɗin da har yanzu wallahi a nan Bauchi kawai, wallahi malaman da suke Bauchi ba su wadatar da mutanen Bauchi ba. Balle har in zo ina ce wane ya toshe mani wani guri. Saboda kamalan ya ce da na zauna na kalli, to a nan gurin na ga wane shi ga inda ya fi ba da muhimmanci, wane ga inda ya ba da muhimmanci, ɗaliban ilimi ga inda suka fuskanta, to mene zan kawo wanda zai taimaka wa al'umma? Saboda haka yake ce wannan da na zauna na karanci yanayin karantarwa da yanayin ɗabi'an ɗalibai da inda suka fuskanta da yanda karatuttukan malamai suke, sai na ga cewa babu abin da ya fi muhimmanci da sama da in shagalta wajen haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin ma'anoninsu. Saboda haka ba abin da ya kai wato haddace wahayi, Alkur'ani da hadisi, da binciken abin da ya shafi ma'anoninsu. Saboda duk wani abin da mutum zai je ya faɗa to baya wuce qala Allahu qala Rasulullah, sai dai ya ƙara bayani. Saboda haka wannan ya sanya kenan kai duk waɗannan mahaddata a duk duniya ko a ko'ina a Afirka, masu wanda suka shiga wannan al'amari na haddace wannan hadisai aljamu baina sahihain, lallai sun san cewa ko da shike akwai ƙalubale, cewa daga cikin sharaɗi kafin mutum ya shiga haddar sai ya yi sai ya haddace Alkur'ani. Shin wannan sharaɗin ya yi ko bai yi ba? Lallai akwai jayayya a kai. Nakan tuna dokta malaminmu Dokta Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yana cikin tattaunawa da yake cewa yana ganin wannan sharaɗin baya da abin nan. To amma wannan haka yake, magabata ba wai duk wanda suka haddace hadisi sai da suka haddace Alkur'ani ba. To amma sai mu ce nurun ala nur, ka haddace Alkur'ani ka zo kana haddace hadisi, wani haske ne kan haske, haske bisa haske ko. Saboda haka shi ma malam haka yi. Saboda haka yake cewa wannan ya sanya cewa na koma ina wato na shiga abin da ya shafi shagaltuwa da hidima wa Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Saboda haka yake cewa babu wani abu a cikin ilimin addini, laisa shay'un yata'allamu ahabbu ila Allah, ba abin da mutum zai koya yafi soyuwa a gurin Allah wa ila rasuli, haka zuwa ga manzon Allah, min ilmin, daga wani ilimi, ya kunu fihi, wanda zai kasance a cikin ilimin qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu qala tabi'una. Babu ilimin da Allah ya fi so, haka annabin Allah ya fi so, irin ilimin da za a zo a ce maka qala Allah qala rasulullahi qala sahabatu qala tabi'una.
Saboda ne ai shari'a gaba ɗaya Allah subhanahu wataala shi ya saukar da shi, ko kuma ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Imran bin Husayn, annaban Allah ya ce khairul quruni qarni, sunawa sahabin manzon Allah, thumma alladhina yalunahum, sunewa tabi'in, thumma alladhina yalunahum atba'u tabi'in. Saboda haka babu ilimin da yake qala Allah qala rasulullah qala sahabatu qala tabi'un, ilmul kitabi was sunnati wal athar shine ilimin da ya shafi littafin Allah alqur'ani da ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin maganganun magabata daga sahabai, sune athar ko kuma a ce tabi'ai, duk akan masa itlaki ala babi tawassu cewa athar ne, mawqufat wal maqtu'at. Yake cewa wanda wannan shine hakikatan matsalar da misali a wannan nahiyar tamu ta Afirka wanda muke bukatan mu bashi muhimmanci wajen ba da muhimmanci wajen sanin ilimin asali kafin abin da ya shafi ilimin reshe. Wanda mu jayayya in kaga ana rikici, mutum ya kawo hadisi, kaga wani yana ƙoƙarin ya kawo maka abin da Maliku ya faɗa, kuma ba laifinsa ba ne, saboda mafi yawa mun tashi ne a yanayin da farkon abin da za a fara ɗora mu akai shine ilimin fiqh, ilimin furu'a. Mafi yawa za ka ga cewa in za ka kai abin da ya shafi hadisi ba a cika yadda a karantar da shi a zaure ba. Za ga ana karantar da luga sosai, ana karantar da abin da ya shafi fiqh sosai, aqida sama-sama, hadisi kusan za ka ce babu shi. Saboda haka wannan ya ja mana matsalar da muke samu. Da a ce maimakon bishiya kam ta ina ake fara hawanta, ta reshinta ake fara tukunna a je tushinta, ko kuma ta tushi ake farawa a haukan reshe a kai ga reshinta. Wanda an sani ko a Hausa ana cewa ta inda aka bi aka hau ta nan za a sauka. Saboda ka da mutane suka karanci furu'a, in aka kawo hadisi wa mutum sai ya yi ƙoƙarin ya tonkora hadisin ya zo ya dace da maganan da yake a furu'a, ba ya yi ƙoƙarin amfani da furu'a wajen fahimtar hadisin ba. Maimakon ya ɗauki furu'an cewa e furu'an nan ɓangare ne da ake ƙoƙarin a fahimci asali, saboda bishiya ba za ta haifar da ‘ya'ya masu kyau ba matukan tushinta bai da kyau. Saboda wannan matsalar ita ce wanda hakikatan da wannan nake amfani da dama nake kira ga masu da'awa da ɗaliban ilimi su fuskanci irin wannan manhajin da malam yake faɗa cewa ka tsaya ka dubi yadda mutane suke. Wanda ba na mantawa lokacin da Allah ya sa na tafi Cote d'Ivoire a 2008 don halattan daura na haddan hadisi a can. Malamin da inda aka shirya daurar senta ce ta haddan Alkur'ani mai girma, wanda a sentan ana karantar da Alkur'ani har riwayatu sab'a yara sukan haddace. Amma abin bakin ciki, wannan malamin Sheikh Ishaq ba, a lokacin da na je cikin tattauna wanda ya gudana, wanda Allah ya saka masa alkhairi, yana cikin sanadiyan kafa senta, ya ce mani ni mutumin Mauritania ne, dottijo ne, na yawo a ƙasashen Afirka da yawa. Wannan abin da kuka kawo na haddace hadisan manzon Allah ba ƙaramin alkhairi kuka kawo a Afirka ba. Na yawo a Afirka akwai sentoci da yawa, cibiyoyi da yawa da suke kulawa da Alƙur'ani. Ba mu da matsala na Ƙur'ani. Akwai cibiyoyi da yawa ana karanta fiqhu matuƙar karantawa, abin da ya shafi daga Akhdari har zuwa Mudawwana da sauransu, ana karanta shi, ana haddace shi. Abin da ya shafi Larabci, Alfiyat ibn Malik da sauransu, karantawa ake karantawa shi. Shi mutumin Mauritania ne, kuma kowa ya san Mauritania.
A wajen luga da sauran ilmomi. Yace min amma abin da ya shafi hadisi, ilimin nan babu shi a nahiyar Afirka. Saboda ka ina ma ku yi ƙoƙari ku haifar da cibiya da zai kula da wannan ilimi. La shakka muna da malamai ɗaiɗaikun da suka yi juhudinsu wajen wato yaɗa wannan ilimi a musamman Najeriya da Allah ya tarfa wa garinta nono. Da zan tuna Dr. Sheikh Thani Muhammad Thani Umar yana da littafin da ya yi na juhudin malamin Najeriya na hidiman hadisi a harshen Hausa, wanda yana nan cikin, in mutum yana da Maktabatu Shamila, sun sa littafin a ciki. So daga la shakka malamai masu dawa, musamman ƙungiyoyin da suke jingina kansu zuwa ga sunna, kamata ya yi ya zama nan maganan su kala Allahu kala Rasulullah kafin su ce ne kala Sufyanu kala Abdul ibn al-Mubarak kala Thawri kala Nakhai kala Hasan al-Basri kala Muhammad bin Sirin, kafin kala Maliku kala Abu Hanifata ash-Shafi'i da sauransu. Saboda haka hakikatan wannan maganan malam yana da muhimmancin gaske. To dai wannan a taƙaice mun ji yadda malam ya dawo ya fuskanci haddan hadisan manzon Allah bayan haddace Alkur'ani, ya fuskantar da rayuwarsa kawai akan hidiman karantar da Alkur'ani da hadisi. To su waye malamansa? Saboda yana da kyau ka san malamin mutum. A yake cewa a talaqaitu al-ilma shar'i an jam'in min al-mashayikh, na karanta ilimin shari'a daga wato malamai da yawa, wa ahlul ilmi sawa'un fi dirasa al-akademiyya wa fi jami'ati al-imam aw fi al-masajid wal jawami wa durus al-khassa. Sai na karanta ilimin shari'a, don kada ka ɗauka cewa malam wanda wannan yana cikin uslubi, bai yiwuwa mutum shi kaɗai ya fito ya zama malami. Baya daga cikin hanyoyin zamowa malami kai kaɗai ka tara littattafai ka dinga karanta. Wannan jarida kenan. Jarida ne in ka iya boko kawai ka saya ka karanta kuma ka fahimci abin da ka karanta. Amma addini baka karanta shi haka baka samu sanin da zaka bi ba. Wanda wannan ya samu asali annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullahi bin Abbas, annaban Allah ya ce wa sahabai: tasma'un, za ku ji daga gurina, wa yusma'u minkum, kuma za a ji daga gurinku, wa yusma'u mimman sami'a minkum, kuma za a ji daga waɗanda suka ji daga gare ku. Kenan addinin musulunci yana ginuwa ne akan silsila isnadiyya, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Babu addinin da Allah ya masa gamdakatar da dace akan duk wani abin da za ta gina shi, ta gina shi akan asali cewa a ina ka samo shi, irin addinin mutum. Duk sauran addinin duniya, ka ce mutum ya baka misali Kiristanci, ka ce duk maganan da suka faɗa Yohana, tsakaninsu da Yohana su kawo waye da waye da waye aka karɓi labarin har ya zo gurinsu, ba za ka taɓa samu ba. Saboda haka annaban Allah ya ba da wannan ka'ida, wanda wannan shine abin da shi ma malam yake cewa a nan, duk ilimin da ya samu na shari'a ta ɓangaren tun lokacin da yake karatu, karatu na tsari ko kuma karatu a masallatai ko kuma karatu na musamman na tsakaninsa na wato zaure kenan, karatun zaure. Sai ke cewa yana da malamai da yawa, sai dai waɗanda suka fi fitowa, suka fi bayyana, suka fi shahara a cikin malaminsa, wanda ya fi lizimtansu kuma ya ɗebi ilimi mai yawa a gurinsu, wanda yake na farko a cikinsu shine al-imam al-sheikh al-imam Abdulaziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala. Akhadtu anhu, yake cewa na karanta a ilimin mustalahul hadith da fara'id wal hadith wal fiqh, wa'annan ilmuka na karanta su a gurin Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, wanda an san kowaye shi. Hakan nan mutum na biyu a Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih bin Uthaymin rahimahullahu ta'ala fil fiqh wal aqidati wat tafsir wan nahw.
Shi kuma na karanci ilimin fiqhu da aqida da tafsiri da nahwu a gurinsa. Wa kadhalika Sheikh Saleh Al-Khuraisi. Hakan nan daga cikin malaminsa akwai Sheikh Saleh Al-Khuraisi, wanda ya karanta fiqhu haka a gurinsa. Hakan nan a Sheikh Al-Hafiz, wanda wannan da zai ambata, Al-Hafiz Abdallah bin Muhammad Ad-Duwaish, wannan hatta Albani ya yaba haddansa na hadisi, saboda har yakan yi gyara wa Albani a wasu lokuta. Wanda alhamdulillah daga cikin fa'idodi muna tattaunawa da Sheikh Muhammad Dr. Thani, yake cewa la'alla ya tasirantu da Sheikh Abdallah bin Muhammad Ad-Duwaish ne. Yake cewa Abdallah har Albani yake cewa za a fa'idantu da haddansa, amma ba za a fa'idantu da iliminsa ba, saboda wani lokaci har raddi yakan yi wa Albani a wasu hadisi sabon haddansa, wanda a nan malam tasirin hadda da haddacewan ya same shi daga wannan malamin. Allah bai masa tsawon rayuwa ba, ya rasu shi Sheikh Abdallah din. Shi yasa yake cewa a Sheikh Al-Hafiz Abdallah bin Muhammad Ad-Duwaish rahimahullah, shaykhi, yake ce shaykhi, kun ga musamman ya keɓe shi saboda a gurinsa ya samu wannan haddan hadisin da yi. Shaykhi fil hadithi wal mustalah, malamina a ilimin hadisi da mustalah. Wa Shaykh al-Allama Hamud bin Abdullah al-Uqla akhadtu anhu al-lugha wal aqida. Wa Shaykh Muhammad bin Salih al-Mansur fil fara'id wan nahw wal hadith. Hakan nan wa'annan kaɗan daga cikin malamin sa kenan. Saboda haka ya ɗauki ilimin nan daga hannun ko bakunan malamai, kuma daga gurin ya haddace wato wannan ilimi. Tayyib, saboda haka kaɗan daga cikin malaminsa, wanda kuma yana da abokanan karatunsa da ya haɗu da su, a wadda akwai wanda suka shahara kaman a Sheikh Abdulaziz Arrajihi, wanda su ne wannan usuran wannan gidan, su ne masu bankun Rajihi, banki ne da duk wanda yake zuwa Saudiya ya sani. To daga cikin mutanen da ya karatu da su akwai wannan Sheikh Abdulaziz Arrajihi, mutumin kirki, gidan albarka, gidan alkhairi. Kusan suna cikin waɗanda suke ɗaukan nauyin dauran da ake yi a Makka da Madina, da kuɗinsu masu yawan gaske suke ɗaukan nauyin ɗalibai su zo su zauna kwana 40, ciyarwansu da shayarwansu da komai ɗinsu su suke ɗauka. To yana cikin mutanen akran ɗinsa wajen ilimi. Wa Sheikh Abdul Muhsin Azzamil, da kuma yake cewa akwai wanda ya fi abokinsa masoyinsa a Sheikh abin nan Khalil Al-Mudaifir. Wannan Sheikh Khalil yake cewa wa huwa min huffaz al-wahyain al-mutqinina, yana cikin mahaddatan wahayi alqur'ani da hadisi gangaran ne a wannan ilimin. Ko kamar yadda kuma ko muke fata. To Allah Ubangiji ya dace da mu. Saboda haka akwai kuma a wajen Sheikh Usaimin ya sadu da akwai malamin da ya shahara a wannan zamani, daga cikin wanda ya haɗu da su a gurinsa akwai Sulaiman Salman al-Auda, daga Salman bin Fahad al-Auda da Sheikh Ibrahim bin Muhammad ad-Dibiyan. Duk wayannan akran ɗinsa ne. Sai kuma ɗalibansa wanda insha Allahu ta'ala mun ɗan tsawaita kuma za mu dakata a nan. Za mu yi ƙoƙari mu karkare magana a kansa daga darasi mai zuwa insha Allahu ta'ala, da fatan mun ɗauki darussa masu yawa akan tarihinsa. Mu kuma Allah Ubangiji ta'ala ya mana albarka a rayuwarmu. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and